Yana cikin tafarkin Ahlus sunna alaƙa su kyakkyawa da shugabanni. Da haka su Ahlus sunna suna ganin ji da da'a a lokacin nishaɗi ko lokacin ƙi, yin da'a da biyayya ga shugabanni, mutanen kirki ne ko fajirai ne, Ahlus sunna suna ganin hakan wajibi ne. In dai sun yi umarni da da'a ga Allah, kuma Ahlus sunna suna ganin wajibi ne a shugabanni nasiha, kuma Ahlus sunna suna ganin baya halatta a yi mummunar addu'a gare su, sai dai a yi masu addu'a ta gari da fatar gamawa lafiya. Ahlus sunna suna ganin haramcin yiwa shugabanni tawaye da zanga-zanga da fito na fito da su, ko zuga talakawa a kansu, ko yaƙarsu, ko ƙin yi masu biyayya, ko da ko sun yi zalunci, sun yi fajirci. Suna ahli suna ma suna ganin wanda ya fito ya yi gangami ga shugaba sunansa ɗan bidi'a. Domin 'yan bidi'a su suka fara, hawarijawa su ne 'yan bidi'a farko da suka fara gangami da fito na fito da zuga talakawa da yin zanga-zanga da yin ature ga shugabanni. Ahli suna ganin dole ne shugaba a bashi haƙƙinsa na shugabanci, duk kuma yadda ya zama shugaba,